Falalan ƙulhuwallahu shine yau zan bayar ga duk wani mai buƙata wadda yana neman ɗaukaka, kariya, duk wata buƙatar da ka sa a ranka da duniya da lahira. To mutum zai yawanta karanta ta kamar duk bayan sallan asuba ko sallan lisha'i. Za ka ɗau carbanka, za ka zauna sai ka kama ƙulhuwallahu zuwa ƙarshe, sai ka ja carbi ka yi ɗaya. Za ka yi ta ƙafa 33. Idan da hali ana son mutum ya yi ta kamar na sati ɗaya ko kuma a yi ta na kwana 3. Idan kuma mutum ne mai uzuri ko ba zai iya ba, to zai iya ɗaukanta na kwana 3, wadda mutum zai riƙa karanta ta kullum. Za ka karanta ta kafa 33 uku, kuma ana yi ana ɗan yawan ta yin sadaka, kamar ciyarwa da marayu ne, ko ciyar da gajiyayyu, ko nakasassu, ko kuma miskinai. To wannan idan mutum yana yi gaskiya yana ganin falala kuma fa'idodi masu ƙarfi a bayan sallan asuba da lisha'i. Mutum zai karanta ƙulhuwallahu kafa 33 zai riƙa. Idan kuma baka samu dama haka ba, sai ka riƙa yin ta kafa 7. Wuturi kenan. Za ka iya yin ta 7, za ka yin ta 33, amma mutum ya ɗauki 33 yana da ƙarfi. Za ka yi wanta karanta a ƙulhuwallahu, ƙulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To mutum zai riƙa karanta ta kafa 33 duk sallan shi na farilla ko asubahi ko lishayi.
Da wannan niyya na manufa da yake.
Da niyyar manufar da yake da shi. A kuɗi aka riƙe mai, hannu aka sa mai, jarabawa ce, ɗaukaka ce, kwarjini ne, wani kariya ne, nasara yake so, kusanci ne ga wurin Ubangiji, kariya ne game da shaidanu, wani abubuwa ne da ya riƙe na wasu abubuwa, ‘ya'ya ne, shari'a ce, duk wannan mutum ka ɗauka a in Allah da ka sa a gaba za a ga fa'idodinta. A insha Allah alfarman shugaba na mun bayar ba don komai ba, lillahi wa rasulihi. Kuma a ci gaba da mana sharing, a ci gaba da mana liking, a ci gaba da mana comment da kuma following. Muna godiya, ina jin daɗin hakan ƙwarai da gaske.